أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، إنه خير ناصر ومعين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu da sauraron, barkamu da sake saduwa a cikin shirin kiwon lafiya wanda babban bakonmu Dr. Abdulrashid Shehu ya bakunce mu kamar yadda ya saba. Likita, muna maka barka da zuwa.
To, masha Allah, sannun ku dai.
To masu kallon, ba tare da mun ja lokaci ba, za mu ce cikin shirin kai tsaye. Yau abin da likita ya mana tanadi a kansa shine abin da ya shafi matsalar rashin haihuwa. Shin me ake nufi da ita, me yake kawo ta? Duk dai za mu ji a cikin shirin insha Allah. To likita, an ce kamar a rashin haihuwa, me ake nufi?
To, assalamu alaikum jama'a. To, da farko shine kamar matsalar rashin haihuwa ko kuma infertility a turance, kamar matsala ce wadda kamar al'umma suke fuskanta, ko kuma in ce ma'aurata.
Haka ne.
To kuma kamar a likitance, idan aka yi magana rashin haihuwa ko kuma matsalar rashin haihuwa, ana maganan kamar a ce misali ma'aurata ya zama suna tare a mahalli ɗaya, to ya zama sun yi kamar shekara guda.
To kawai?
Shekara guda, ba su haihu ba.
Aha.
Misali ma'aurata, abin da ke shiga tsakanin ma'aurata yana shiga tsakaninsu, amma kuma an samu shekara guda, akalla wata 12 ba haihuwa.
Ya shiga. An sami shekara ba Misali a likitance za a ce babu haihuwa kenan.
Yawwa.
Rashin haihuwa za a kira shi.
Yawwa. So wasu suna cewa wannan ya ƙunshi hadda irin su kaman ko da bari misali, ko kuma misali an samu juna biyun amma kila bai iya zama, ba a iya haihuwar shi ba misali, wato ko ya lalace ko an same shi sau ɗaya sau biyu amma ya zama bari, sai ya zama ba a haihu ba. Wasu kuma suna cewa ya zama kwata-kwata ba a samu haihuwan ba, ko kuma ba a samu ma ba a samu cikin ba gaba ɗaya.
cikin ba
So wannan shine a likitance abinda ake ce ma kaman rashin haihuwa ko kuma infertility a turanci.
Rashin haihuwa. Ma'ana shi a likitance din sun kamar rabu kashi biyu kenan. Wasu sun ce kwata-kwata ya zama ba a sami juna biyu ba tsawon shekara ɗaya, wata 12 mafi abin da to shine babu haihuwa. Wasu kuma suka ce zamana an samu a ya lalace ko an yi barinsa.
Ko da ya lalace, tunda misali suna ganin tunda ba a kai ga an haihu ba, to ba za a ce an haihu ba, kila akwai wata matsaloli da sauransu wanda suka yi da suka jawo wannan din, kila ko daga tsakanin mijin ko daga tsakanin mata.
suka jawo lalacewa Haka ne.
To wannan shine. Sannan kuma kaman a likitance akwai abin da suke cewa abin nan infertility kamar ya kasu kashi biyu. Akwai nau'i na farko, akwai nau'i na biyu. Nau'i na farko shine ya kasance akwai abin da ake cewa primary infertility, akwai kuma secondary. Shi primary infertility shine ya kasance wato ma'aurata ya zama sun kasance sun samu wannan matsala ta rashin haihuwa wato a karan farko. Wato sai ya kasance
bayan aure misali da shekara ɗaya.
Misali bayan aure ba su taɓa haihuwa ba.
Har tsawon shekara.
Har tsawon shekara. To kaga wannan shine primary infertility, kila dama babu wani.
Shi infertility ya zama kira shi kenan?
Shine matsalar rashin haihuwa ko kuma rashin, kaman Bahaushe suna da wani abu da suke cewa juya ko kuma wanda baya haihuwa. To
za a iya kiransu da juya ɗin kenan.
To in ka ce juya, to kila akwai juya, ban san a Hausance mene ma juya ba, amma akwai wannan kalma ɗin. Kamar wasu suna cewa juya shine kwata-kwata wanda ba zai iya haihuwa ba. Amma kamar nan suna iya cewa misali akwai kila wasu matsalolin da suka faru wanda za a iya magance su.
Aha, da haka ba za a kira shi da juya ba.
Yau wato a Hausance kila saboda dai ƙarancin Hausa tawa, kila ba za a ce mashi juya kai tsaye ba.
Tunda shi a Hausance an ce juya kusan rashin haihuwa kawai
Yawa, ya zama kwata-kwata daga kila har farkon rayuwa har ƙarshen rayuwa, ko an je asibiti kila akwai yiwuwan ya kasance ba abin da za a iya yi.
Ba a haihuwa. Haka ne.
To kila akwai irin wannan, amma dai a Hausance shine matsalar rashin haihuwa.
Haka ne.
Akwai yanayin da misali za a iya magance ta, akwai kuma kila wanda ba za a iya magancewa ba. To amma dai mu bar shi cewa infertility shine matsalar rashin haihuwa.
To sannan kuma akwai nau'i na biyu, shine wato secondary infertility. Secondary infertility shine misali a ce ma'aurata sun taɓa haihuwa ko da sau ɗaya ne, wato suna da ɗa ɗaya ko suna da 'ya'ya biyu, amma daga baya sai haihuwar ta ɗauke.
Ba da wani dalili ba.
To kila dalilin, ko akwai dalili ko kuma ba da dalili ba dai, ba a san me ya faru ba. Amma dama sun taɓa haihuwa, sun zauna da juna misali na tsawon wani lokaci, sun taɓa haihuwa. To amma daga baya sai ya zama ba haihuwa. Misali an haihu bayan shekara, ta haihu misali ko sau biyu ko sau uku, amma kila sai ya zama yanzu kila akwai shekara, kila kuma ba tsufa ba, misali ba ta kai shekarun da ya kamata a ce ta daina haihuwa ba, amma sai kasance an nemi haihuwa kuma an rasa.
Haka ne.
Wanda kila shi ma daga wannan fiye da shekara guda ɗin misali ya zama ana neman haihuwan da bai samu ba, shi ma duka ba bambanci a matsayin lokacin da zai ɗauka.
Haka ne, abin ya dakata. Haka ne.
To wannan shine a taƙaice a mahangar likita ko kuma a mahangar likitanci abin da ake ce ma matsalar rashin haihuwa, wanda kuma matsala ce wanda za ta iya zama a kowane ɓangare.
In an ce rashin haihuwa.
Zai iya zama tunda misali in muka kalli haihuwa, to mutum ɗaya ba zai haihu ba, kila sai mutum biyu.
Gaskiya ne.
To zai iya zama matsalar namiji ko kuma ya zama a matsalar mace. To duka za a iya samu.
Ko kuma matsalar su duka kenan. Ko ba a cika samu ba.
Yawwa. Ana iya samun matsalar su duka biyu. Ana iya samun matsalar su duka biyu misali ta wasu dalilai ko wani abu makamancin haka nan.
Haka ne. Haka ne.
Amma dai mafi yawa za ka ga kila matsalan ɓangare ɗaya ce, kila an fi samun cases ko kuma an fi samun matsaloli sai kila ɓangare ɗaya ne.
Haka ne.
To wannan dai kenan.
Haka ne. To likita, mahangar a kiwon lafiya ko likitanci, me ake gani yake kawo wannan abin da ya shafi rashin haihuwa?
To matsalar rashin haihuwa, in aka yi maganar shi, to zai kasance kaman ɓangare biyu ne. Kamar Yawwa, misali akwai kila matsalolin mata zai zama ya sha bamban da matsalolin maza.
Yake kawo shi.
To sai ka ga idan ana batun matsaloli, to dole kila za a raba matsalolin a ce maza ga nasu, su kuma mata ga nasu.
Haka ne.
Duk da misali akwai masana ko kuma masu bincike suna ganin cewa, kamar yadda na yi magana shine, wasu suna ganin cewa matsalolin misali an raba 50-50 ne.
Haka ne.
Alal misali akwai wasu da suke cewa maza suna da abin da ake cewa kashi 30 cikin 100, mata suna da kashi 30 cikin 100.
To.
Sannan kuma sauran kashi 30 ko 40 da ya rage, shi kuma wasu dalilai ne da dama wanda ba za a ce matsalar namiji ba ne, ba za a ce matsalar mace ba ne.
Ko 40. Oho, shi yake kawo haka ne.
Shi yake kawo wannan. Wannan a wata mahanga kenan. A wasu mahanga kuma suna ganin a'a, mata su suka fi samun matsaloli na rashin haihuwa.
matsala.
To amma wannan idan ana maganan a al'ummance kenan, wato gaba ɗayan al'umma, sai a ce to kila a ɗauki wannan a ce ko mata ko kuma a'a sun fi yawa ko kuma
Kamar ya al'ummance, kamar wata kabila.
Wato abin da nake cewa shine in wannan ana ɗaukan al'ummance kenan.
Wato kowace irin al'umma?
Eh, kowace irin al'umma, ba in ana magana ne a mutum ɗaya ba. Saboda wani lokaci zaka ga ana samun matsala, sai ya zama da an samu rashin haihuwa kawai sai a ɗauki laifi sai a ɗorawa musamman mata sun fi samun wannan matsala ɗin. To na'am, ba za a ce dole in an samu wannan matsalar laifin yana ko kuma matsala ɗin tana wajen mace ba ne ko kuma yana wajen namiji ba ne. To dole sai an bincika.
Haka ne.
To wannan shi ne abin nan. To amma kaman yadda na fahimta shine babu kuma kila kashi na uku wanda ya ce kuma kila maza sun fi samun matsala wajen rashin Yawwa.
samun rashin haihuwa.
To amma kuma akwai wanda suke ganin mata sun fi. To wannan kuma dai kila bincike ne, kila kuma in an ƙara bincike kila dai har yanzu ba wata tabbatacce ƙididdiga.
Za a iya gano wasu abubuwa ɗin kenan.
za a iya Yawwa. To sannan kuma idan muka dawo kan tambayan ka kan cewa menene ke kawo wannan matsala ɗin? To idan muka koma akan maza, akwai abin da ake cewa, tun farko ya kamata mu san cewa akwai abin da ake cewa hormones.
To, a turance kenan.
Hormones su ne sinadarai. Wato kaman daga ƙwaƙwalwa ana sakin gonadotropic hormones, wanda shi kuma wannan gonadotropic ya rabu kaman kashi biyu: akwai luteinizing hormone, akwai follicle stimulating hormone. Dukansu iri ɗaya ne tsakanin namiji da mace, amma kuma idan an sake su to sai zama Kowane kuma akwai abin da zai bayar.
Kamar ya in an sake su.
Wato daga ƙwalwa hormone ɗin kamar ana samar da shi ne daga ƙwalwa, wanda kuma zai zo akan me zan kira shi kamar a jikin su, kamar a jikin mutum.
Eh. Eh.
Wannan ana sakin shi gonadotropin daga wani ɓangare ne na ƙwalwa haka.
Eh. Haka ne.
To idan ya zo cikin jiki, to zai samu inda yake aiki.
Eh. Eh.
Kamar misali a marena, in kuma a mata ne a wajen inda ake aje ƙwayayensu.
To.
So ana ake suke zuwa su yi aiki. To a wannan za su ƙara samar da wasu sinadarai hormones, wato progesterone da estrogen da sauransu.
Eh. Na'am.
Su kuma a maza suna da androgen da kuma testosterone.
To.
So wannan bambancin kenan. Kuma wannan yana da tasiri sosai a wajen har ma a wajen tun misali tun daga tasowar yaro, misali tun daga haihuwa misali.
Mm. Shi na'am.
To waɗannan suna da tasiri wajen kasancewa namiji ya zama namiji kuma ya zama ya sha bamban da mace.
Eh. Eh.
Hakanan kuma ita ma mace ta ɗauki siffan mace ya zama ta sha bamban da namiji.
Haka ne. Mm.
Alal misali akwai waɗanda za ka ga idan ko irin waɗannan sinadaran sun yi ƙaranci, sai ka ga ƙila namiji ne amma ƙila yana da wasu 'yan siffofi haka ko kuma wasu 'yan matsaloli irin na mata.
Haka ne. Eh. To. Eh. Ma'ana ƙarancin ne yake kawo haka ko kuwa wancan ɓangaren ne yake yawa ya zarce na abin da ya shafi namijin?
Yauwa, abin da ke faruwa shine mafi yawa ƙaranci ne yake yi.
To.
Mafi yawa ƙaranci ne yake yi. Sai zama yauwa ƙarancin waɗannan hormones ɗin misali yauwa idan muka ɗauki namiji sai zama hormones ɗin shi na namiji ya yi ƙaranci.
Na'am, ƙarancin abin da ya kamata ya zama na ga namijin ya tadda shi. Aha.
To sai zama na mace ya kaman ya yi tasiri a kan jikin shi.
Haka ne. To.
Haka nan ita ma mace idan misali nata misali hormones ɗinta da ya kamata ya zama a ce tana da su, idan misali suka yi ƙaranci, to sai zama in suka yi ƙaranci sai zama kuma hormones na namiji wanda dama kowane yana da, misali mace tana da hormones na mace da namiji amma namijin ɗan kaɗan ne.
Eh. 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 Haka ne.
To lokacin da ya zama babu ko kuma na macen ya yi ƙaranci, to kuma sai shi na namiji sai ya yi tasiri.
Haka ne. Eh. Namijin ya ƙaru.
Hakanan shi ma namiji.
To. Haka ne.
To wannan ke faruwa.
Aha.
Idan ya zama akwai matsala irin waɗannan hormones ɗin, to sai ya zama ana iya samun matsalar haihuwa dalilin wannan.
Eh. Aha. Su kuma ka ce dama daga ƙwaƙwalwa suke gangarowa.
Yauwa daga suna gangarowa ne daga ƙwaƙwalwa, abin da ake ce ma pituitary gland.
Mhm. To.
To wannan su ne wannan ɗaya ɓangare kenan.
Eh.
Sannan kuma suna da tasiri sosai wajen gudanar da kuma sarrafa jiki.
To.
Wato sarrafa jiki a nan misali kamar abin da ya shafi misali in zan ba da misali al'ada.
Eh. Eh.
Mata kaga suna yawan yin al'ada ko duk wata.
Eh. Eh.
To za ka ga yana da tasiri wajen wannan. Sannan yana da tasiri wajen inganta me yake da suna samar da ƙwayaye, yana da tasiri a mata kenan.
To. Mm.
A maza yana da tasiri wajen samar da su 'ya'yan matsatsaku na maniyyin namiji.
Na'am.
To sai ya zama duka waɗannan hormones ɗin suna da gayan mahimmanci wajen kasancewa an samu yanayin da ya dace, yauwa, da kuma jinsin da ya dace wajen haihuwa.
To. Eh. Yanayin da ya dace ko jinsin da ya dace. Eh.
To idan ya kasance yana da matsala, to ko na ɗaya ɓangare misali ko na mace ko kuma na ɓangaren namiji yana da matsala, to sai ka zama an samu matsalan su haihuwa ɗin.
Mhm. Eh. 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 Haka ne. Abin da ya shafi haihuwa. Haka ne. To kamar su wannan hormones kenan kamar da kake kai ake kiransu ko da turanci tun a yarinta suke zuwa ko bayan mutum ne ya gama girma?
Na'am. Waɗannan hormones ɗin kaman za a iya cewa is kaman muna iya cewa is something programmed.
To.
Yanda Allah ya halicci mace to ya sa mata su a jikinta.
Eh.
Hakanan tun daga aka haife ta.
To tun da aka haife ta.
Hakanan shi ma namiji tun da aka haife shi yana da wannan.
Haka ne. Eh.
To sai ya zama za su ci gaba da aikinsu ne har ya zama zuwa ƙarshen rayuwar mutum.
To. Haka ne. Haka ne.
To wannan shine abin nan matsala ta ɗaya. Matsala ta biyu muna iya cewa genetics, wato genetics su ne ƙwayoyin halitta.
To. Eh.
Wato za ka ga
Eh, afwan, kafin mu je ga abin da ya shafi ƙwayoyin halitta, shi wancan ƙarancin su yana bayuwa zuwa ga abin da ake kira rashin haihuwa kenan?
na eh zai iya kawo matsalar rashin haihuwa.
Su ma hanyar matsala ce.
Eh, zai kawo idan misali ya kasance ko sun yi ƙaranci ko an sami suna da matsala ne, to za a iya ba da matsala rashin haihuwa.
Aha. Eh.
Za su iya ba da daga su sosai, zai iya ba da matsalar rashin haihuwa.
Aha, daga su. Aha. Haka ne. Na'am.
To idan muka koma kuma kan genetics misali, wato abin da ƙwayoyin halitta ko kuma genetics shine wato genetics ƙwayoyin halitta dai tunda suna da abin nan.
Ƙwayoyin halitta kamar da ka ce. Eh. Haka ne.
To shi ma zai iya ba da matsala irin wannan.
Na'am.
Genetics shine wannan, ina maganan dalilai ne na wanda ya ƙunshi namiji da mace.
Haka ne.
Kamar misali haka shi ma genetics akwai abin da ake ce ma misalin wasu kila za ka ga ko an ce mata maza ko wani abu makamancin haka.
Eh.
To shi ma za ka ga tasirin genetics ne.
To.
Kamar misali ko akwai abin da ake ce ma Klinefelter syndrome ko Down syndrome ko wani abu makamancin haka nan.
Haka. Na'am.
Za ka ga abin nan me yake da suna, namiji misali yana da abin da ake cewa XY na genes ɗin shi, mace tana da abin da ake cewa XX.
Eh. Eh.
To wani lokaci sai ka ga shi namiji yana da XXY misali, sai ka ga genetics ɗin shi ya samu matsala.
To. Shi. To.
Ita kuma mace ko kuma wani lokaci sai ka ga tana da XXY,
Mm. To.
sai ka ga ko wani abu makamancin haka. To sai zama tana da wani ƙwayoyin halitta wanda ya kamata a ce namiji ne yake da su, ita ma ta samu.
Eh. Yake da shi. Eh.
To wannan abin sai ya jaza mata matsala, sai zama yauwa, yauwa, to sai zama ita kuma ya hana ta abin nan, ko kuma ta samu wasu matsalolin da zai hana ta, ko kuma misali ya zama tunda yana da tunda mun yi magana ƙwayoyin halitta ne, sai zama wannan ya hana ɓangarorin jikinta wanda suke da alaƙa da haihuwa misali ko su haɓaka ko su girma.
To. Tunda shi namiji baya haihuwa, kasantuwar tana da shi sai ya zamana akwai matsala. Haihuwa ɗin.
Misali sai zama ko mahaifanta ya yi ƙarami ko kuma akwai wasu matsaloli dai haka irin waɗannan, sai zama ba za ta iya haihuwa irin haka nan ba.
Haka ne. To. Eh.
Ko kuma ya zama shi wannan genetics ɗin ma sai kaga shi ma ko kuma ya ma yi tasiri ga me yake da suna, ga wancan hormones ɗin da muka yi magana.
Haka ne. Eh. Eh, na abin da ya shafi bambance jinsin mace da namiji.
Yauwa, yauwa.
Eh.
To sai kaga wannan genes ɗin su ma sun yi tasiri akan wajen samar da waɗancan.
Mm. Haka ne.
To saboda haka nan ana iya samun irin waɗannan matsalolin.
Eh.
To sannan kuma akwai kamar misalin idan muka koma kan abin da ya shafi misali mata ko kuma mata misali, za ka ga kamar akwai abin da zai zama su wannan a wani lokaci ne yake samun su misali a rayuwa, kamar misali wasu cututtuka, kamar misali pelvic inflammatory disease, wato ya zama suna da matsalan ko kuma infections, wato wanda suka shafi matecinsu, yawa matancinsu, sai zama infections din ya samu matsala, sai zama ya ba su matsala.
Eh. Mm. Eh. Eh. Matancinsu ba? Eh. Eh. Eh.
Alal misali in muka kalli anatomy ko kuma muka kalli tsarin halittar mace, to tana da abin da ake ce ma ovaries da fallopian tube da me yake da suna da uterus.
Eh.
So waɗannan abubuwan idan ya zama to
To. Duk dai babu su a Hausa ko? Na'am. Eh.
misali kila shi uterus muna iya cewa mahaifa ce.
Aha.
Misalin muka ce fallopian tubes kuma guda biyu, mafi yawa ana ce masu ko kuma za a iya kiransu hannun mahaifa, tunda za ka ga sun yi ne kamar hannu ɓangaren dama da hagu.
Ƙwarai. Eh. To. Eh. Ƙwarai da gaske.
To daga nan kuma ƙwayaye ne suke shigowa a nan, wanda su kuma ovaries suke samar da ƙwayayen da ke shigowa cikin wannan fallopian tubes ɗin zuwa wajen mahaifa.
Eh. Eh.
To wani lokaci za ka ga an samu irin waɗannan, misali sai zama ko an samu infection, wasu ƙwayoyin cututtuka sun shiga, sai zama sun haddasa matsaloli
Haka ne. To. Eh. To. Eh. A can mahaifa ɗin kenan da ko kuma waƴannan
a bakin mahaifa ko kuma a su waɗannan fallopian tubes ɗin, sai zama ko ƙwan ba zai iya gangarowa ba, ko kuma musamman idan ya kasance tunda wani lokaci idan aka samu infection to wurin yana zama kamar rauni.
Eh. Eh.
To infection wato ƙwayoyin cuta sun zauna ko sun cinye wurin, sai zama ya zama kamar rauni, sai zama wucewar shi ƙwan ya zama da wahala.
To. Haka. To.
To sai zama an samu irin wannan.
Haka ne.
Wannan a ɓangaren mata kenan.
To.
A ɓangaren maza kuma akwai abin da zai kasance kamar anatomical problems misali, wato ya zama su ma matan suna iya samun wannan, amma misali a maza misali kamar ruwan maniyyinsu ko kuma 'ya'yan matsatsaku, tunda kamar haka ake kiransu.
Na'am. Eh. Eh. Na'am.
To za ka ga wasu suna da matsala, sai zama ba su cika kamar ba su yanda ya kamata su kasance, kamar a ce abu ne yana da tawaya, yawa masu tawaya misali.
Eh. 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 Eh.
To ana iya samun irin waɗannan, sai zama su 'ya'yan maniyyi suna da tawaya. Idan ya zama suna da tawaya, to mafi yawa ba za su iya ƙyanƙyashe ƙwan mace ba.
To.
To wannan a ɓangaren maza kenan.
Mhm. Haka ne.
To za ka ga ana iya samun wannan, ko kuma ya zama a ruwan ma babu sosai, wato shi ruwan maniyyi bai iya samuwa sosai.
Eh.
So ana iya samun irin waɗannan matsalolin na ɓangaren maza, wanda kuma kamar shi ne ya fi su ba matsala, su ba ma maza irin wannan matsalolin
Haka ne. Eh. Na'am. Mm. Matsala wajen abin da ya shafi rashin haihuwa kenan.
wanda ya shafi rashin matsalan haihuwa. In muka sake komawa wajen mata, su ma za ka ga suna da irin waɗannan matsalolin abin da ya shafi anatomy.
Haka ne. Mm.
Misali sai ya zama ko ƙila ɓangarori ko kuma su gaɓoɓin na haihuwa, abin da ya shafi uterus, mahaifa da sauransu, ko ya zama 'yan ƙanana ne, ko kuma a'a ba su girma yadda ya kamata ba, ko wasu matsaloli irin waɗannan.
Eh.
To sai ka ga suna ta ba da matsala.
Haka ne.
In kuma ne wasu ne ma za ka ga in shekaru suka ja misali, to za ka ga suna ta fama da kaman polyps, wasu kansa haka da sauransu, sai ka ga suna ta ba da matsala na rashin haihuwa.
To. Eh. Haka ne.
To waɗannan su ne kaman dalilai da za mu iya cewa su ne kusan suke da matsaloli kai tsaye wanda ƙila za su iya hana
Dalilai kenan. Eh. Abin da ya shafi haihuwa kenan.
abin da ya shafi haihuwa.
Haka ne.
Wanda kuma mafiya za ka ga ƙila saboda irin waɗannan sai ka ga ana ta fama dai. Amma dai waɗannan su ne dai, duk da za a iya samun wasu da yawa bayan waɗannan wanda ya danganta ƙila da su ƙila.
Haka ne. Eh, kusan a nan dai an kawo abin da ya shafi kamar ƙwaya biyu kenan.
Na'am.
Kan abin da ya shafi su ƙwayoyi ɗin nan wanda suke gangarowa daga ƙwaƙwalwa da kuma abin da ya shafi ƙwayoyin halitta.
Na'am.
Su ne sukan kawo abin da ya shafi.
Yauwa, waɗannan su ne ƙwayoyin halitta da sauransu. Da sannan kuma da kuma anatomical matsaloli, wato ya zama structure ɗin su, misali idan muka ɗauki kaman ƙwai na mace da kuma su maniyyin namiji, sai zama in suna da matsala.
Eh. Mm. Mm.
To kaga su ma za su iya ba da irin wannan matsalolin, sai zama misali kamar yadda na ce, sai zama shi maniyyi ba zai iya ƙyanƙyasa ƙwai ba, saboda ba za a samu juna biyu ba sai shi ƙwan mace an ƙyanƙyashe shi.
Eh. Haka ne.
To wannan shi ne matsala ɗin. To in ana iya samun irin waɗannan matsalolin, sai ya zama ko saboda abin da ake ce ma
Na'am. Eh.
wato shi maniyyin bai wadatar ba, saboda akwai yanayin da misali ake so ya kai kafin ya zama ya wadatar.
Eh. Haka ne.
In ya zama ɗan kaɗan ne, to zai zama bai da wani tasiri.
Haka ne. Eh.
Hakanan kuma idan ya kasance akwai shi amma kuma su 'ya'yan matsatsakun suna da matsala, misali suna da halittansu ko kuma suna da tawaya, to sai zama ba za su iya yin aikin da ake so su yi na ƙyanƙyashe ƙwai ba.
Eh. Eh. Haka ne.
So wannan su ne kamar abubuwan da na lissafa.
Haka ne.
Sannan kuma sai matsaloli irin na kansa haka, wanda cututtuka wanda ƙila mafiya suna faruwa ne wasu lokuta bayan ƙila an girma, wanda za ka ga mafiya su waɗannan cututtuka na kansa da sauransu, za ka ga suna hana ko dai ciki ya tsaya, misali ya zama na'am an samu cikin amma ya zama ba zai tsaya ba, ya zama da an same shi an yi ɓarin shi, ko kuma ma tun farko, tun da misali bayan an me yake da suna, bayan an ƙyanƙyashe shi ƙwai, to akwai buƙatar ya zama ya ɗosanu a jikin mahaifa.
Na'am. To cututtuka kenan misali. Mhm. Haka ne. Eh. Eh. Haka ne. Eh. Eh. Mahaifa ko eh.
To idan ya kasance wannan akwai kansa da sauransu, to sai zama ba zai iya ɗosanuwa ba, musamman polyps ɗin nan da sauransu, sai zama ba zai iya ɗosanuwa ba.
Mm. To. Eh.
To kaga dole sai zama ya lalace ko da bayan an ƙyanƙyashe shi.
Aha. Haka ne.
So wannan su ne dai wasu illoli da na faɗa wanda ƙila za a fuskanta sosai.
Haka ne. Eh. Haka ne. To. Na'am. To kafin mu je tambaya ta gaba, za mu je hutu na rabin lokaci in sha Allah.
To insha Allah.
Sai mu dawo mu ɗora. Masu kallon mu, kamar yadda muka saba, za mu je hutu rabin lokaci sai mu dawo mu ɗora. Da fatan kuna jin daɗin shi wannan shiri, ku kasance tare da mu, muna godiya.